أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marratan saniya. A yau muna 20 ga watan Rabi'u Thani, wanda ya yi daidai da hijiran manzon Allah 1443, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 11 miladiya na Annabi Isa alaihi salam 2021. Insha Allah a yau za mu ci gaba da karatunmu na aqidan Ahlus Sunnah wal Jama'a cikin littafin shahararren malamin musulunci a Sheikh Usman ibn Fodi Mujaddidi, wanda muka saba karanta wannan littafi kuma muke fahimtan abubuwan da ya inganta na daga tataccen aqidan musulmi, kuma tataccen aqida na Ahlus Sunnati wal Jama'a, aqidan da babu coge a cikin wannan aqida kuma babu tashbihi ma Allah a cikin wannan aqida. Idan ba mu manta ba, karatun da gabata muna wato gurin bayanin da malamin yake yi, ya ce min qawlihi ma huwa bijirmin ilahuna bayanu li ma'ana mukhalafatihi lil hawadis. Daga gurin da wato Allah Ubangiji, wato Shehu Dan Fodiyo ya ce ma huwa bijirm, Allah Ubangiji ba yankin jiki ba ne. Tun daga farkon bayanin har zuwa nan bayani ne akan sifan Allah na mukhalafatu lil hawadis, sassaɓawa ga fararru, wanda wannan mukhalafatu lil hawadis yana cikin jerin asifatu salbiyya, sifofi da suke nuna wato kaɗaituwan Ubangiji da kuma tukuwan wani Ubangiji gabarin waɗannan sifofi ɗin. Ma'ana ghaniyun anil mahalli ay azat allati yaqumu biha, والدليل على ذلك عدم افتقاره إلى المحل، لأنه لو افتقر إلى محل لكان صفة، ولو كان صفة لم يتصف بصفات المعاني والمعنوية، وهي واجبة القيام به تعالى للأدلة الدالة على ذلك. Yace Ubangiji zati ya zamanto wato tsarkakeke gabarin bukatu zuwa ga muhalli. Dalili akan haka shine adamu iftiqarihi ila al-mahalli, rashin bukatuwan Allah zuwa ga muhalli. Ni bayani mai faɗi akan wannan. Bayani na muhalli, bayani na tahayizi, bayani na ardi, bayani na hululi, bayani na al-ihad da sauransu. Waɗannan duka yana cikin munanan aƙidu ne na mushabbiha da zanadiqa. Wanda lokacin da wani yake so ya hayyaza Ubangiji a mahalli ko ya hayyaza Ubangiji a jiha ko a wata nahiya, to yana so ne ya sufanta Allah Ubangiji sifofin da ya koro ma Allah ta'ala. Saboda Allah Ubangiji samamme ne tun kafin mahalli, samamme ne tun kafin halittu gaba ki ɗaya. Kamar dai yadda aka rawaita daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa inna Allah khalaqa al-arsha ijlalan li qudratihi wa lam yattakhidhu makanan li dhatihi. Allah ya halitta al-arshu ijlalan li qudratihi domin buwaya irin na kudurar da ikonsa. Wa lam yattakhidhu makanan li dhatihi, Allah bai halitta al-arshu domin ya mayar da al-arshu wajen zati, wajen zamansa ko wani mahalli na zati ba. Wannan shine aqidan sahabbai dukkan su gaba ɗaya, aqidan tabi'ai, aqidan tabi'u tabi'i. Shine malam ya ce da a ce Allah walau taqara ila mahallin, da Allah zai zama mabukaci zuwa ga waje, to da Allah Ubangiji ya zama fararre. Da wannan waje ya zamanto Allah yana buƙatuwa zuwa ga shi, kaga ya zama Allah mabukaci ne kenan. Bai zama ya tafi sifan alƙiyamu bin nafsi ba. Da kuma Allah Ubangiji ya zama fararre, lam yatasif bi sifatil ma'ani wal ma'nawiyya.
Da Allah bai sifantu da sifofi na al-ma'ani ba, da Allah bai sifantu da sifofi na al-ma'anawiyya ba. Wanda mun faɗo sifatul ma'ani da ma'anoninsu, ko ce muna ma kan sifatul salbiya ne, amma a karatun da muka yi a baya na lakasa mana bayani menene idan sun ce a sifatul ma'ani ke nufi, idan sun ce a sifatul salbiya me ke nufi, idan an ce a sifatul ma'anawiyya me ake nufi, idan an ce a sifatul salbiya me ake nufi. Bayan waɗannan sifofi na al-ma'ani da al-ma'anawiyya wajibatun sun wajaba ma Allah ta'ala, kuma suna nuni akan Allah Ubangiji ya zama dole ya wajabtu da waɗannan, ya kamantu da waɗannan sifofi. Idan bai kamantu da waɗannan sifofin ba, da ba da a samu komai daga cikin halittun Allah ba, ma da ma wujida shay'un min hadhihi al-makhluqat, da ba da a samu komai cikin halittun Allah ba. Malam ya ce fa idza batala dhalika batala ma adda ilayhi wa huwa kawnu sifatan فبطل ما أدى إليه أيضا وهو افتقاره إلى محل. فإذا بطل افتقاره إلى محل ثبت عدم افتقاره إلى محل وهو المطلوب. Yace idan abin da ya yi ta'addi zuwa gare shi ya zama batala, ya ɓaci, ya zama ba daidai ba, to kaga dole wannan sifa ta zama ta koro Allah ta'ala. Shine menene sifan iftiqaru ila mahallin, bukatuwan Allah zuwa ga mahalli. Rashin bukatuwan Allah zuwa ga mahalli yana tabbatar da rashin wato tabbatuwan Allah Ubangiji yana da sifa na alkiyamu bin nafsi, wanda kuma shine al-matlub, abin da ake nema, wato mutum ya kulle a zuciyarsa na aqida anna Allah ta'ala qa'imun bi nafsihi ganiyun an ghairihi. Allah Ubangiji ya dogara da kansa da kansa, kowa ya dogara zuwa ga wani, kowa yana buƙatuwa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Allah shine al-gani, wadatacce, al-hamid. To lallai Ubangiji in ya koru Allah ya zama ya sifantu da mahalli, ko ya sifantu da jiha, ko ya sifantu da hayyizi, to ya zama dole mutum ya ɗauki wannan sifa, wato ya kaddara shi cikin aƙidunsa. Kar wani ya zo ya ce maka ai Allah Ubangiji yana guri kaza, ai Allah Ubangiji yana sama ne, tun daga gashi Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Sabila da duk cikin waɗannan aƙidu idan muka lura, ana gaskata wasu ayoyi ne, ana kafircewa da wasu ayoyi. Afatu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. To wannan shine irin aƙidu na Yahudawa, su fi imani da wani shashi, su kafirce da wani shashi. Idan kun zo kun ce to ai gashi Allah ya ce a amintum man fis samai, kun amince man fis samai wanda yake sama, ko kuma wa huwa allazi fis samai ilahu, shi Allah ne a sama, ko kuma ar-rahmanu ala al-arshi stawa, ko kuma wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. To ina kuma wadancan ayoyin da su ma suka zo suna nuna cewa Allah Ubangiji yana tare da bayinsa, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ina wancan ayoyin da ke nuna Allah Ubangiji yana tare da bayinsa, wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Ina wadancan ayoyin da ke nuna Allah yana tare da bayinsa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. To dole in kai imani da wancan ayoyin, kai imani da wancan ayoyin. Idan ka yi tawili ma wancan ayoyin, ka ce ai da Allah ya ce yana tare da bayan ai ilmi ne, to waɗannan ayoyi ma da suka nuna Allah Ubangiji yana sama, sai ka nuna cewa yana sama ne tare da isansa da saltana nasa da qahariya nasa. Fa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, sai zama bi qahrihi, tunda a nan ma ce bi ilmi. Idan dai za ka yi tawilin wancan, to za ka yi tawilin wannan, domin mene? Domin a gudu tare a tsira tare, a kore ma Allah sifofi irin na halittu, a kore ma Allah sifa irin na kasa da tauyi. Sabila da ahadance idan ka auna wanda ya zo ya ce maka Allah yana sama ne, to kafin Allah ya halitta sama Allah yana ina ne? Wanda ya ce maka Allah yana kan al'arshi ne, kafin Allah ya halitta al'arshi yana ina ne? Wanda ya ce maka Allah yana sama ne, bayan Allah ya naɗa sammai Allah zai koma ina ne?
To waɗannan su ne duka abubuwan da za ka na kaddaro su domin ka nisanta kanka daga wato faɗawa a kowane ɓangare. Ɓangaren masu mummunan aƙida na tafriri da masu mummunan aƙida na ifradi. Na'am. To malam ya ce wa ghaniyun aidan anil mukhassisi ay al-mujadi. والدليل على عدم افتقاره إلى المخصص أنه لو افتقر إلى مخصص لكان حادثا، كيف وقد سبق وجوده وقدمه وبقائه ذاتا وصفة. Malam ya ce Allah Ubangiji mawadaci ne gaban duk wani samamme. Dalili akan rashin bukatuwan Allah zuwa ga samamme, lawai iftaqara ila mukhassin, da Allah ya buƙaci zuwa ga wani halitta nasa, wani samamme, to da Allah ya zama shi ma samamme. Kaifa, ta yaya kuwa zai zama Allah samamme ne? Wa qad sabaqa wujudihi, bayan wajibcin samuwan Allah ya gabata, wa qidamihi, da gabatuwansa, wa baqa'ihi, da wanzuwansa, zatan wa sifatan, cikin zatinsa da sifansa. Wa asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu ghaniyan bi qawlihi, Allah Ubangiji ya tabbatar da cewa shi mawadaci ne da faɗin cikin ayan Alqur'ani, wallahu al-ghaniyyu, Allah shi ne mawadaci, a cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asbata Allah wa asbata an-nabi sallallahu alaihi wasallam kaunahu ghaniyan. Kazalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Allah ghaniyun ne bi qawlihi, da faɗinsa cikin asma'ullahi husna, al-ghaniyyu, wa bi qawlihi, da faɗinsa kuma cikin asma'ullahi husna, shi al-qayyum, al-hayyul qayyum. Ma'ana al-qayyum al-qa'im bi dhatihi, shine wanda ya dogara da zatinsa da baya buƙatuwa zuwa ga kowa cikin halittunsa. Wahidun fi zatihi, Allah shi kaɗai ne cikin zatinsa, wa fi sifatihi, cikin sifofinsa, wa fi af'alihi, kuma cikin ayyukansa ma duka shi kaɗai ne. Ai la masala lahu wala tarkiba wala saghara wala kibara, la yaqbalu zatuhu taqsima wa taqassum wala tajazzu. Allah Ubangiji bai da kini, bai da misali. Allah Ubangiji ba murakkabi ba ne da aka rakaba shi da wasu bangarori. Ma'ana murakkab, kamar mutum, kowane mutum murakkab ne. Murakkab an gina, an rarraba shi da kai, an rarraba shi da hannaye, an rarraba shi da kafafuwa, an rarraba shi da idanuna, an rarraba shi da kunnuwa, an rarraba shi da yatsu da sauransu. To shi kuma Allah ba murakkabi ba ne. Wa kullu ma qala bi zalika fallahu bi khilafi zalik. Duk abin da ya faɗo a zuciyanka, Allah sabanin haka ne. Shi yasa abin da suka ce shine kada kana tunani cikin Allah sai ka halalaka. Tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fil khaliqi fatahliku. Idan za ku yi tunani cikin halittun Allah, Allah ne ya ce ku yi tunani cikin halittunsa. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusifat, wa ila al-ardi kayfa sutihat. Allah ya kira ka kai tafakkuri cikin waɗannan ayoyi. Allah ya kira ka kai tafakkuri cikin halittun sama. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin. Allah ya kira kai tunani, amma kai tunani cikin Allah, ka zauna kana tunanin to yaya Allah yake, tunda an ce mun Allah yana kaza, yana kaza, dan haka yaya yake, to halaka za ka yi. Manzon Allah ce dan zai zo matsayin ku yana ce yana suranta masa Ubangiji, yana tambayan, yana ƙoƙarin ya masa ardin Ubangiji a zuciyarsa. Annabi in ɗayan ku ya ji haka yayi isti'aza, ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda ba a tunani cikin zatin Allah, mutum sai ya halaka, sai ya zama zindiki, ya zama mulhidi. Allah ya raba mu, Allah ya tsare. Saboda haka shi Allah Ubangiji ya sifanta kansa da al-qayyum. Ma'anan al-qayyum wato me wanda ya dogara da zatinsa, baya buƙatuwa zuwa ga wani. Bai halicci halittu don ya buƙatu zuwa gare su ba, bai halicci sammai don ta zama wurin zama, wurin majalisa ba, Bai halicci ƙasai dan ta zamo Allah bai buƙatan komai. Allah qa'imun bi zatihi. Ba wani halitta cikin halittun Allah da Allah yake dawowa ya ɗanfare ya buƙatu zuwa ga wannan halittan, babu shi. Wannan shine aqida mai kyau. Shine malam yake faɗa mana la masallahu, Allah Ubangiji bai da misali, wala tarkiba, Allah Ubangiji ba murakkabi ba ne wanda aka gina shi da gabobi da irin hawa namu, ba haka Allah yake ba. Kuma Allah Ubangiji ba wani abu ne ɗan ƙanƙani ba, kuma Allah Ubangiji ba wani jibgegen abu ba ne. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗi, yana da cikin munanan aƙidu na shi Ibn Taymiyyah. Sifanta Allah da cewa Allah yana zaune akan al'arsh. Sifanta Allah da Allah yana sakowa irin yadda yake mutum yake sauka daga step na sama ya sauko zuwa ƙasa, to haka Allah yake saukowa ya duro wannan, ya duro wannan, ya duro wannan. Wannan yana cikin aƙidun Ibn Taymiyyah munana, Allah ya gafarta masa. Ko Allah Ubangiji a al'arshin ma ya makale ne a wani gefe, ya bar wani gefe, ranar kiyama zai zauna da annabi a wannan gefe. Wannan yana cikin aƙidun Ibn Taymiyyah da baya cikin aƙidun Ahlus Sunna, sam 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 sam, baya ciki, baya ciki. To wannan aƙidun ake so a kore wa mutane. Ganin mutane da yawa sukan nasa kansa da ɗan Fodiyo, Shehu Usman ibn Fodiyo. To wannan dai ne aƙidun Shehu Usman ibn Fodiyo. Wanda ya ɗauko kwangilan wata aƙida, to ya san yadda zai wannan aƙidan nasa. Ya je ya sama ma wannan aƙidan nasa menene, sama ma wannan aƙidan nasa asali. Amma ba aƙidan manzon Allah ba ne, ba aƙidan sahabbai ba ne, ba aƙidan tabi'ai ba ne. Ba aƙidan ɗaya daga cikin salaful umma ba ne, ba cikin aƙidan salaful salih. Sam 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 sam, Allah ya kiyaye. La yaqbalu zatuhu at-taqassum. Zatin Allah baya karɓar at-taqassum, karkasuwa. Sai ce da Allah ya ce yana tare da bayansa a ko'ina, to Allah guda nawa yana nan, yana nan, yana nan, yana nan kenan. Ba haka ba ne. Ai Allah Ubangiji shi ba ya da dare, ba ya da rana. Mu muke da dare, muke da rana. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Ko da yaushe Allah Ubangiji yana cikin wato al'amarinsa ne. Kuma babu abin da ya gajiyar da Allah, kuma babu abin da ya buya ma Allah. Rana ma idan fito tana haske a sama, kowane gida idan ka za ka ga wannan rana, amma rana ƙwaya ɗaya ne. Kuma ba wai zan sifanta Allah da rana ba ne. Allahu nuru samawati wal ardi. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun fi zujajatin. A Najeriya za ka zo ka samu lokacin alfijir lokaci kaza ne, ka je nan Ghana ka samu lokacin su daban, ka tafi America, kai akwai kasan da sai a yi wata shida ma babu da, akwai kasan da gaba ɗaya ba su da dare, gaba ɗaya ma dare baya yi kwata-kwata. To misali idan muka dogara da irin yadda suke fassara hadisin nuzul, su ce a Allah yana sakowa ne irin yadda boss yake durowa daga sama, daga wannan mataki, kamar yadda yake cikin hadisin Ibn Taymiyyah, sai mu ga to yaya za mu kamanta wannan garuruwan da ba su da dare fa. Wannan ainihin abin da suka jahilta shine maqasidun nusus. Nasoshi ne suke nufi, menene nasoshin shari'a, wannan sako suke so su isar. Da Allah da aka shagalta da magana dan wannan shi hadisin nuzul yana daga cikin hadisan da an shagala da yawa akai ana tattaunawa, malamai za su ce kaza, a ce kaza. Ainihin menene manufan hadisin ne? Manufan hadisin ba shine a fahimtar da kai Allah na sakowa ba, shine manufan ba. Manufan hadisin an nuna maka wannan lokacin waqtul ijaba ne, lokaci ne na amsa addu'a. Ka zauna ka dawo kuma akan Allah kowa yake yi kaza yayi kaza yayi kaza, wannan kana ne kana aikata abin da ba a nemi abu kai ba ne. Ijtihaduka fi ma dumina laka wa tafsiruka fi ma tuliba minka dalilun ala iltimas al-basirati minka inji Ibn Ata. Ga abin da ake nufi da kai daban, ka fahimci cewa waɗannan lokuta na sulusin dare lokaci ne na waqtul ijaba. Ba abin da ake so ka fahimta shine ka fahimci Allah na sauka ba, a'a yaya yake sauka, ba ɗora maka alhakin haka ba.
Amma mushabbiha sai shigar da tunanin mutane ana, kuma ta wannan gurbin sun samu hanyar da suke shigarwa mutane da afkar irin na Yahudawa, afkar da za kana siffanta Allah da irin sifofin halittu, kana siffanta Allah da sifofin da su kurma Allah ta'ala. Ya jama'a ku gane, ya jama'a ku fahimci aqida tsarkakakke, aqidan Ahlus sunna mai kyau. Wannan aqida shine aqidan da muka samu iyayen mu suna karantar da mu cikin qawaidi. Wannan aqida shine muka samu iyayen mu suna karantar da mu cikin littattafai na tauhidi na gaskiya. Kafin a zo a kawo mana wani tauhidin da ba mu san shi ba cikin kitabun tauhidi na dan Abdul Wahhab. Kafin a kawo mana wani tauhidin da ba cikin aqidin Ahlus sunna, aqidu ne irin na mushabbiha cikin wani littafi mai suna Usulul Salasa ko wani littafi. Wallahi duk wannan aqidin aqidu ne muzayyafa, aqidu ne bil aqidal islamiyya da suke kishiyantaka da aqidan musulmai. Ga sanan kuma a zahiri karara. Shi yasa ake so a raba ku da waɗannan ƙananan littattafai, qawaidi, Akhdari, Ashmawi, ake so a raba ku da su. Me yasa? Sabila da littattafai ne da suka zo da tsantsancaccen aqida da kuma tsantsancaccen ilimi na fiqh. Kuma in ka tambayi ma abota wannan littattafan da a ce maka ƴan ɗariƙa ne. To wanda suke tawabarin su ihu a tare a ce ƴan ɗariƙa kafirai ne, a tare a ce ƴan ɗariƙa mubtadi'a ne, a tare a ce ƴan ɗariƙa jahilai ne. Ga fa ɗariƙan nan su ne suka rubuta waɗannan littattafai da muke karanta su, wanda har a yanzu ƙoƙari ake a kakkaɓe mu a raba mu da waɗannan littattafai. A kakkaɓa wannan littattafan a raba mu, sabila da shi ne turasu mu sosai sosai. Ishmawi waye ya rubuta? Ɗan ɗariƙar Rufa'i ne ya rubuta. Izziya waye ya rubuta? Ɗan ɗariƙan Shazaliya ne ya rubuta ta. Risala waye ya rubuta? Su ya rubuta ta, Ibn al-Qayrawani. Su Mukhtasar, su Misbahu Salik, duka idan ka duba za ka gani littattafan nan na tasawuf, ai littattafan nan na ash'ar al-Qurtubi, al-Murshid al-Mu'in, Ibn Ashir, Ibn Rushd, Atiyat al-Mu'in, Abdullah Thiqa, da sauran littattafan Misbahu Salik da Aqrab al, duka waɗannan fa sufaye ne wanda yanzu nan aka taru ana halala ka ce musu kafirai, musu bore, ka zo ka zama dan Ahlus sunna. Waɗannan mutane su ne sufaye. Dan uwana, kar ka yarda a cutar da kai, a cutar da lokacin da ka yarda da waɗannan masu da'awan du'atun ala abwabi jahannama, sai suke su raba ka da magabatanka, su raba ka da aƙidu irin na iyayenka. Lokacin kana so ka nuna lallai iyayenka nan sun mutu suna mushrikai ne, lallai iyayenka nan sun mutu ba san Allah ba, sun yi maimaital jahiliyya. Yanzu ne aka zo ana so a gyara aƙidan musulmi. Wannan dalilin ya sa muka ɗauko littafin Shehu Usman ibn Fodiyo, saboda ta zama mana menene izina ga waɗannan mutane da suka rantse da Allah sai sun raba ku da aƙida mai kyau, aƙidan musulmi, aƙidan Ahlus sunnati wal jama'a. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Ce to Allah Ubangiji wa asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu wahidan bi qawlihi qul huwallahu ahad. Allah ya tabbatar mana da cewa shi ne da faɗin qul huwallahu ahad wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wa asbata an-nabi sallallahu alaihi wa sallam kaunahu wahidan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana cewa Allah shi ne mai kauli al-wahid al-ahad fi asma'il husna, a cikin jerin sunayen Allah. Wahidun fi sifatihi, kamar yadda Allah wahidun ne fi zatihi la yatajazza'u, Allah ba bai karkasu ba, wanda ba ana nufin yana can kasan, yana nan kasan, yana can kasan, a'a shi ne. Duk halittu gaba ɗaya Allah ya halicce ne sai suka zo suka tarar da samuwan Allah. Ba wai Allah ne ya tarar da samuwan halittu ba. Sabila da haka su halittu samuwansu cikin samuwan Ubangiji Allah ya samar da su, su kuma samuwansu a gaban samuwan Allah babu ne. Halittu ba su da samuwa a gaban samuwan Allah. Sabila da kullum man alaiha fan. Kowa zai kare, sai ya kare ya bar samuwan Allah. Sammai da su kare, al'arshi zai kare, kursiyin za su kare, kasai duka da su kare.
Su bar samuwan. Saboda haka ya nisanta a ce bayan Allah ya samar da halittu kuma ya zo ya shiga, ya yi hululi ko ya yi ittihadi ko ya zo ya haɗe ya zama wani abu tare da halittunsa. Haza muhal aqlan, a hankalce ya koro ma Allah, a nasance ma ya koro ma Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To Allah Ubangiji shi kaɗai ne cikin sifofinsa. Da Allah ya ce maka na gani, to ganin Allah ba gani ne na gaba ba. Amma su Ibn Taymiyyah da jama'an su masu irin wannan aqida, su a gurin su an ce Allah na gani, to yana gani ne da ƙwayan ido mai farni. Aqidan Ahlus sunna kuma Allah na gani, amma ba gani irin na jariha ba. Allah na ji ba ji irin na gaba ba. Allah Ubangiji yana magana ba magana da sauti ko harafi ba. Ba haka ba ne. Duk abin da ya sifanta da sifofin halittu mu ne idan an ce shi sa malaman Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya suka yi hoɓɓasa su ga yadda da ka karɓa mutane daga munanan aƙidun nan na tajsimi. Idan aka ce yadullahi, sai ce qudratullahi, iko. In an ce yadu, biya kai idan an ce maka yadu, abin da za ka fara tunawa jariha, yatsu. To sai dan a kawar maka da tunanin kai ka sifanta Allah da yatsu, kenan da aka ce maka yadullahi, kudura na Ubangiji, ƙarfin Ubangiji. Istawa sai a ce istawla, al-istila ne. In an ce a ayyunu kuma ayin, sai a ce kulawa, tunda duk wannan yana da ma'anonin da yake ɗaukuwa a larabci ta hanyar ne, ta hanyar majazi. Amma ba su yarda da majazi ba fa. In ban da jahili, waye zai babu majazi a Qur'ani? Wannan magana ne jahilci, ba magana ne na malamai ba. Ba wanda ya ce maka, duk wanda ya ce maka babu majazi a Qur'ani, to yana karanta Qur'ani, Qur'ani na masa raddi. Kuma dama an ce Alqur'anin, an ce su waɗannan masu aqida din na tashbihi, babu yanda da a yi samar ma kansu da wato fawa ta hanyar tabbatar da waɗannan aqidun, sai sun kora majazi. Ma da mu ce akwai majazi a Alqur'ani, to lallai da su kore ma Allah sifofin halittu. Kuma waye ya ce maka babu majazi a Qur'ani? Waye ya faɗa maka? Aqidun Ibn Taymiyyah, aqidun waɗannan wato mutane waɗanda suke ƙoƙarin su kawo maka Allah kusa da ƙwaƙwalwanka, kana bautan wani dodo daban wanda ya sha bamban da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Dole shi yasa nake so dole mu dawo kan aqida, tun daga kan aqida mu nuna wa mutanen duniya fa ga fa aqidun musulmi na gaskiya nan. Duk duniya sun san cewa asha'ira da maturidiyya su ne tsantattun Ahlus sunna. Duk duniya, duk duniya. A je a ɗauko littafin musulunci, a ɗauko al-i'tisam na Shatibi, a ɗauko al-farqu bayna al-firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, a duba a ga lokacin da zai yi bayani akan firqan Ahlus sunna, su wane ne firqan Ahlus sunna a ɓangaren aqida. Asha'ira ne da maturidiyya. Amma a yanzu wannan aqida na asha'ira din ana nisanta shi, ana nisanta aqidan da barin musulmi, ana ɗauko wasu aqidu munana da aka koye cikin littattafai na mulhida, littattafai na qarami, littattafai na mushabbiha, ana kawo su ana tallata su a farantin zinare. Bayan su da kansu san cewa wannan aqida wallahi tallahi ba aqida musulmi ba ne. Sun sani, sun sani. Saura ya rage naku, saura ya rage naku. Ai ba su fitowa gaba da gaba yaki da littattafan da suka zo suka tarar littattafai ne na Ahlus sunna, ba su yaki da shi gaba da gaba, suna yaki ne min wara hijab, ta baya da dabara. Ba su fitowa su yi gaba da gaba da kawai su ce ba mu yadda ba kawai kafin ne, sabila da san har yanzu da sauran wayan mutane. Ba su fitowa su yi gaba da gaba da littattafan ahalari Da Ishmawi da Izziya da Risala da ce wannan littattafan mushrikai ne, ya san har yanzu wannan littafin yana da kima a gurin mutane. Amma duk aƙidunsu da abin da ke rubuta cikin littafin su yana warware abubuwan da ke cikin wannan littattafan na aƙida da waɗannan maganganun na fiqh. Su a gurin su ma mutum ya kayyade kansa da mazhaba shi kansa nau'i ne na kafirci. In ba ku sani ba, ku sani. Mutum ya kayyade kansa da mazhaba, ya ce ni dan mazhaban malikiya ne, ko ni dan mazhaban shafi'iyya ne, ko ni dan mazhaban Hanafiya ne. Wannan duka su a gurin su nau'i ne na kafirci, mutum ya kayyade kansa da mazhaba. A je a ɗauko littattafan su, yana nan a rubuce da yawa. Wannan ba wai wato ba makaranta ne da nake so wato mu buɗe abubuwan da ya shafi jadal da jidali. A'a, waje ne da nake so mu fahimci ainihin abin da ke cikin kyawawan aƙidu na Ahlus sunna. Jadal da jidali can aje a bar musu yi ta yi, su yi ta jayayyan su. Mu da mu karantar da mutane, ba da mu jayayya ba. Lokacin da aka ji muna magana muna warware wasu abubuwa, wallahi dan mutane ne, ba dan kanmu ba. Wallahi in dan kanmu ne, har abada kar mu yi husuma mu yi jidali da wani har abada. A'a, dalili shine wannan mutane da suke su raba mutane, kuma alhamdulillah kullum ana fahimtar kyakkyawan aƙidu, ana fahimtar kyakkyawan ilimomi, ana fahimtar irin zamba cikin aminci da aka ɓoye shi cikin manufofin da aka zo da su kamar manufofi masu kyau, amma zamba cikin aminci ne, yaudara ne, yaudara ne. Shekara nawa aka ɗauka ana yaudarar mutane da sunan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shekara nawa aka ɗauka? Amma a ƙanƙanin lokacin mun ruguje mun baje ta. Mutane sun fahimci yaudara ne, damfara ne, fa wannan ne da sunan kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana. Ay la yattasifu bi sifatihi ghayruhu, wa hiya ibaratun an wujubi infiradihi ta'ala bi sifatihi wa adami imkani an tattasifa dhatun ukhra bi sifatihi jalla wa azza, wa adamu ta'addudiha min jinsin wahid ka qudratayn fa akthar wa ilmayn fa akthar wa hakaza. Allah shi kadai ne, bai sifanta da sifofin wani, bai sifanta da sifofinsa ba. Wato hiya ibaratun an wujubi infiradi, wannan ibara ce take nuna wajen kadaicin Allah ta'ala sifatihi. Wa adami imkani an tasifa zatun ukra bi sifatihi, da kuma rashin yiwuwan wata zati sifanta da zatinsa jalla wa azza. Wa adamu ta'addudiha, da kuma rashin kidayuwanta, ta'addudinta. Wa adamu ta'addudiha min jinsin wahid, ko ta'addudinta daga jinsi ɗaya, ka qudratayn fa akthar, kaman kudura biyu ko yayi sama da haka. Wa ilmaini fa akthar, ko a ce ilimi biyu ko yayi sama da haka. Shi yasa aka ce duk waɗannan sifofin sifofi ne za'idun ne zati, sifofi ne da wato sun ƙaru ne bisa zati, ba wai sun ne zati ba, a ƙaruwa ne. Su ɗin nan sun sufantu ne. Shi yasa su Mu'tazila sai suka zo suka ce ai ba za a ce ma Allah yana da sifa ba, ba za a ce Allah yana ji kadimi ne wannan sifan, gani kadimi ne, sai a ce to ai da akwai kadimi ma Allah ta'ala. Sai suka kore wannan korewar. Su dai suna ƙoƙari ne wajen kore sifanta Allah da sifofin halittu. Shi yasa Mu'tazila suna da wani falala wajen yaƙi da aqidan mushabbiha, sai dai su wajen wannan yaƙin sun samu mai tafriqi, sun zarfafa. Ta hanyar zarfafa wannan sai suka halaka kore sifofin da ya kamata tabbatar da wannan sifofin ma Allah ta'ala. Wahidu fi af'alihi, ay la mu'assira illa huwa, ba wani abu da yake da tasiri akan aikin Allah sai Allah shi kadai ne al-mu'assir. Wala mu'ina lahu, Allah bai da mataimaki. Fala ta'siru li malikin fi taswir wa imatatin, ba wani tasiri li malakin ga mala'ika wajen surantawa, wajen halitta kenan, ko wajen kashewa, babu. Wala li nabiyyin fi hidayatin, annabi ma baya da tasiri wajen shiryar da mutane. A'a, shi annabi dai an bashi abubuwan da zai kawo na shirya ga mutane, amma baya da ikon shiryar da kowa. Ko annabi Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka iya shiryar da wanda ka ga dama. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, a sa'ilin da ya ga dama, yanayin da ya ga dama.
Amma kuma ba da ɗauki wannan zari'a ta kushiya ga manzon Allah da nuna annabi ya gajiya ba, musamman abin da salafiya take yi. Wanda wannan abu za ka sifanta shi da rashin imani ne, ko da ka sifanta shi da menene oho? Dan abu ya fi kusa da sifanta shi da kin annabi. In an zo ana maganan dangin annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ya cire makamansa yana ƙoƙarin ya nuna maka babu yanda za a yi ka kafirta dangin manzon Allah, ka musamman iyayen manzon Allah, muna jin abubuwan da yake faruwa. To irin waɗannan abubuwan kamar misali na la tahdi man ahbabta, sai a ce to ai annabi ma ya gaza, bai iya shiryar da kakansa ma baffansa Abu Talib ba. Abu Talib ma dan wuta ne. Mahaifiyar manzon Allah Amina, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka ga musulmi ya zo yana faɗa maka wannan magana na ji daɗi, kamar yana cin nama ko yana cin matsi na zuma, haka da ga yana maimaitawa na jin daɗi. Me amfanin wannan? San annabi ko kin annabi? Mun yi ta yaƙi da su akan maganar iyayen manzon Allah, har yanzu an fara sakowa ana ce a'a bari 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 bari, su kansu kamar yadda muka yi su akan hidimar Maulidin Manzon Allah. Da aka suka ji duka sai suka rabe, fabza aruru sai suka rabe. Kuma sun yi rabe wanda ba za su haɗe ba har abada. Ka shamli ashabi kisra gar mun har abada ba za su haɗe ba, samu saɓani kenan akan wannan. Akan maganar maulidi kullum muna faɗa muna ba da dalili, wasu suka ja daga suka ce kai, mu fa yanzu mun gane cewa ya kamata a faɗa ma ƴan uwa gaskiya. Muna yaƙi domin mu nuna wa mutane ana yaudarar da sunan suna nan ana da annabi, ya Allah ya ba wasu wanda za su yaƙi a cikin su. Daga cikin su wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Babba daga cikin su wanda yana daga cikin dattawan sai fito ya ja daga. Wani lokaci na yi maganganu ma akan abin da ya shafi wannan ɓangaren, aka zo ana mun raddi, wai akai wai ana yi raddi. Sai raddin ta koma kansa. Kafin na fito na ba da amsa kenan, sai Allah ya fito min da shi yana ba da amsa kan maganan da aka zo ana min raddi, ana jiran wai ne zo na warware wannan abu. Ba san ni na riga na shige wannan ɓangaren ba, ba zan ma kula wannan ɓangaren ba. Sai ga shi boss daga cikin su ya zo ya karɓi abin yana amsawa a maimakona. Wannan abun gode ma Allah ne yawa, abun gode ma Allah ne. Na yi magana akan wallahu qad yusibu ala hadhihi al-mahabbati wal ijtihad. Suka tashi a'a, na ce kad tana fa'idantar da haƙiƙi ne ko da yaushe sabila da, amma kuma ba haka ba ne, kad idan ta zo tare da mudari shakka take fa'idantarwa, kaza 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 kaza. Wannan magana shine ainul jahili wal himaya, ainihin jahili da makanta. Kad ƙwaya ne suka zo a Qur'ani, mudari ya zo a bayan su, kuma ta haƙiƙi suke, babu ma wata kan da ta zo nuna shakka. Kuma babban marja'in da ake istidlali da shi akan nahwu shine alqur'ani da hadisin manzon Allah, su ne manyan manyan wazajen da ake tabbatar da ka'idoji na nahwu. Tunda alqur'ani ba yiwuwa ya wata ka'ida ta nahwu sai dai ka'ida nahwu ta juya ba alqur'ani. Ba mu ga ka zuwa cikin alqur'ani tana fa'idan da shakka ba, ba mu gani ba. Kuma su malaman da suka faɗi hakan suka ce ana faɗin tana zuwa fa'idan da shakka, amma bi tibari siyaki, sai an duba siyaki, siyakin maganar me yake nunawa, yana nuna shakka ne ko yana nuna tabbatarwa ne. Sai ga babban malami daga cikin malaman ya zo yana to kai da kai kan tana fa'idan da shakka ne, to faɗa mun wata ibada da ba kokonto ake yi an karɓa ba ba ba. Allah ya saka masa da alheri malam babba. Ka faɗa min ibadan da ba kokwanto kadadin da aka ce kadi bugun wata kila da samu lada, to sallan ma kai ma da kai sallah wata kila ne samu lada. Kuma da ni aka yi, Allah ya turo mun shi boss daga cikin su ya warware wannan abin, domin menene? Domin waƙa Allahu al-mu'minina al-ta'ala wa kana Allahu qawiyyan aziza. To haka abin da ya shafi martaban iyayen annabi muka yi ta faɗa da su. A nan akwai wanda yanda ka san maɗi haka yake maimaitawa akan harshensa, yana jin daɗi, yana lagwada.
Yana zagin iyayen annabi. Ɗan wuta ne, sai me kuka iya? Kaza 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 kaza. Da muka ba da dalilai, muka ba da hujjoji, sai aka zo matsayin da suka rarrabe. Suna mu ba mu yarda ba ana faɗan wannan ba. Muka samu manyan manyan malaman da wai ne suke raddi na ba da kariya ma iyayen manzon Allah. Wallahi tallahi wannan nasarar mu ce. Wallahi nasarar mu ce. Nasara ce daga Allah. Nasrun min indillah. Nasrun min Allah wa fathun qarib. Da ba ku haka. Mu kadai ne za mu fito mu ba da kariya wa manzon Allah, amma yanzu alhamdulillah. Basalafi zai iya fitowa yana ba da kariya wa manzon Allah kuma ya baza mara ba yanzu. Mu da ma abin da muke so shine wannan sabanin da barakan da aka kawo na raina annabi da sauransu, mu magance wannan mutum akan mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ɗaya. Dan izala ya yi izalansa, dan shi'a ya yi shi'ansa, dan Kalakato ya yi kalakatansa, dan ahmadiyya ya yi ahmadiyansa, mu dai mu haɗu sunan mu ne sunan mu musulmi. To nan da malam ya ce wahidu fi af'alihi la mu'assira illa huwa, babu wani mai tasiri idan ba Allah ba. Ba mai tasiri akan wani abu, la mu'ina, ba wani mai taimako, mala'ika bai da tasiri, aljani bai da tasiri, kai ko annabi bai da ikon ya shiryar sai idan Allah ya shiryar. To wannan ba zari'a ba ne da za ka samu fagen da za ka taɓa janabin manzon Allah. Ba zari'a ba ce. Ka ce ai annabi ko annabi ma bai iya shiryar da iyayensa ba, ko annabi ma bai iya shiryar da Abu Talib ba, wannan raina manzon Allah ne. Yana daga cikin nasihan da nake so na yi magana wa mutane akan wannan kafa. Kada ka yarda duk maganar da kai a duniya in ana magana kai ka ai ko annabi ma, kar ka yarda kana buga misali da annabi ko da wasa. Ba a ce ko manzon Allah, ba a faɗa ko annabi, ka faɗi wani ba manzon Allah ba. Annabi daban ne, ba wanda za ka fa hujja da shi ba ne dan ka ba da dariya ma kanka. Shi ne daban ne a gurin Allah, ba irin sauran mutane ba ne. Ba za ka zo ana magana ka ce ko iyayen annabi ma kaza ba. Ba a haka wa manzon Allah, ba a haka wa manzon Allah. Annabi ya wuce haka. Wala bima'in fi imbatin, ruwa bai da tasiri wajen tsirar da wani abu, Allah shi ke da tasiri, Allah shi ke da ikon ya tsirar. Wannan ruwan sama da yake sauka ba shi ke tsirar da shuka ba, a'a shi dalili ne, shi sabab ne. Kowane abu Allah ya sa masa sababi, to shi sababi ne na tsaron ruwa, na tsaron shuka, amma ba shi ne yake da tasiri wajen tsaron shuka ba. Wa rutubati yabisin, ko abu ɗan bushashe ya zama ɗanye. Wa zawali waskin wa atashin, ko gushewan kishi, wato ruwa wai yake ba ruwa ne yake gusar da kishi ba, a ruwa shi sababi ne wajen gusar da kishi, Allah shi ne yake gusarwa. Wala narin, ko wuta, zafin da wuta take da shi ba wai wutan ba ne take da zafi, a tasiri Allah ne yake ba ta da tasiri ta wajen konawa. Allah ya nuna mana akan Annabi Ibrahim, la ya rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ki zama sanyi, ki zama aminci ga Annabi Ibrahim. Haka rana ba ita take da iko wajen haske ba, a'a Allah shi ne hasken ranan, Allahu nuru samawati wal ardi. Duk waɗannan ba su da iko fi ihraqin wajen konawa, wuta ba za ta iya kona komai ba, wa dawin rana ba zai iya haska komai ba, wa taskhini ma'in, wuta ba zai iya zafafar da ruwa ba, wa yubsi ratbin, ruwa wuta ba zai iya mayar da danyen abu ya zama bushashe ba, wala li thawbin sitrin, riga bai da iko ya rufe tsaraici, wala li hadidi qat'in, ƙarfe bai da iko ya yanka wani abu, wala li dawa'i fi shifa'in, magani bai da iko ya warkar da wani cuta, bal la tasira li shay'in min al-kainati. Duk halittun Allah babu abin da yake da tasiri, yake da tasiri a ƙashin kansa, Allah shi ne yake da tasiri. Duk abin da kaga ya yiwu to ba abin ba ne yadda kansa, a'a ba tasirin abin ba ne ya ba kansa bawa. Allah Ubangiji shine ya kasantar da al'amarinsa, ya kasantar da tajalli daga cikin tajalliyatu nasa, wannan abin ya faru. Haske tajallin Ubangiji ne, zafi tajallin Ubangiji ne, kowane abu sanyi da kowane abu duka tajalli ne na Ubangiji. Abin a ƙashin kansa baya da iko sai Ubangiji ya yi wannan tajallin nasa, sai wannan abin ya bayyana da wannan. Shi yasa kowane abu mazhari ne na Ubangiji, kowane abu mazhari ne na Ubangiji. Za mu tsaya a nan wajen.
Saboda lokaci ya yi, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yi mana, Allah ya kara mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma mun haɗu a karatu na gaba insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.